Malama ta tunatar da ni wani abu. Yau da safe akwai wani Malam Abdulrahman Ayola ya ba da wani labarin wata yarinya da abin ya tsorata ni game da auratayya. Wannan yana da cikin dalilin da ya sa 'ya'yanmu ƙanana ake koro su a gidan aure, a koro su a gidan aure. Mun kasa gane me matsalolin auratayyar nan har yanzu. Sai mu je ki ga yarinya kyakkyawa, ga ilimin addini, ga ilimin zamani, ki ga kina ikirari, kina alfahari da cewa an mata tarbiyya, a kai ta gidan aure. Amma abin da zai baki tsoro shine sai ki ga satin farko ana samun matsala da wannan mijin. Ya ce an ɗaura auren yarinya. A ran da za a an ɗaura auren yarinya, kawai sai aka tura masa bidiyon yarinya tsirara. Kun ga abin da Malama Umu ta faɗa yanzu yanzu nan. Aka tura bidiyo tsirara. Wannan bidiyon da aka tura tsirara, ya ce abin da ya bashi tashin hankali, mene, after dress ɗin da ya siya a cikin kayan aurenta, after dress ɗin da ya siya a cikin kayan aurenta shine a jikinta. Ta shigo ɗaki, kamar ya planting camera ne a sama, ya planting camera. Ta shigo kenan, ya ga kaya ta tube, tana tuba kaya, yana wasa da ita, yana kuma yana ɗaukanta, kuma ya ɗauka ta yi aure, ya sake tura wa mijinta don wulaƙanci. ‘Ya'ya mata, iyaye mata, wannan shine society da muke ciki yau. Mazajen da muke mu'amala da su haka kike, zai ce yana son ki, ya ɗauki tsarecinki, kin yi auren da zai rufa miki asiri, ya kasa rufa miki asiri, ya ɗauki tsarecinki kuma ya mai da shi wa mijin da kika aura, saboda ya fi son ki ƙare a lalacewa. To bai yi miki ba, ke kika yi wa kanki. Da kin riƙe amanan Allah da ya baki na gaban jikinki, kin san cewa za ki haifa yara, amma aure saura kwanaki, miji ya biya sadakinki, ya kai kayan aurenki, don wulakanci da renin wayo, ki buɗe akwatin da aka kai kayan aurenki, ki ɗauki after dress ɗin ki sa a jiki, ki kama hanya ki je ɗakin lalacewa. Saurayi mai suna saurayi, kin san ba shi zaki aura ba, ya lalata ki, ya yi zina da ke, ya gama da ke. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu, dan neman kuɗi a yi jere, dan neman kuɗi a yi jere, a yi deblon, a yi alkaki, a yi kayan ɗaki. Yarinyar za ta bi maza sun fi a girga, sun fi a girga. Wannan shine na biyu. Abu na uku cikin matsalolin da ake samu, 'ya'yanmu ba ma koya musu tarbiyya, ladabi da biyayya, da sanin darajar auren, da kimanta auren, da wani abu da muka mai da su kawai yadda za su participating, za su performing a kan gado. Za a ba yarinya kaɗan, yarinya ɗaya, baki san lafiyar miji ba, baki san yaya za a kaya ba, a bata cicciɓi, a bata kaza, a bata kifi, a bata kayan ciki, a bata bakin tsimi, a bata farin tsimi, a bata komai za a haɗa mata, daka baki, daka fari, ita kaɗanta mutum ɗaya ɗauka bata. Sannan in ba mata wannan ba, a je a yi auren kuma a samu matsala, sai a je a mata zero shot, O shot. Mata, kun san O shot? Kun san O shot? Ba ku san O shot ba? Barin ga kin sai kin san O shot? Ke kaɗai kika san O shot? Wata kila kina da alaƙa da ke ba kin san O shot? Kin taɓa yin O shot ɗin ne? Muna ji gyaran wani irin gyara? Ai ba wai wani gyara bane O shot. Muna ganewa? Kina zaune, saboda abin da muka koya wa kawunan mu ke da ba a yi shi O shot da ba, sai yanzu ake O shot. Muna ganewa? O shot, abin da ya dace a yi wa O shot shine, abin da ya dace a yi wa O shot, irin matsalan ba kowace mace bane ya kamata a mata O shot. Ba kowace mace bane ya kamata a yi mata O shot. Macen da ya kamata a yi mata O shot, mace ce guda ɗaya wadda mijinta hariji ne, ita kuma bata da sha'awa irin nashi, ita ake O shot. Saboda abin da muke yi shine ba muna zuwa mu je mu shiga ilimin da ba shine ba, dan wasu suna zaune suna neman kuɗi akan ma'aurata, sai mu je mu zauna kawai mu tusa kanmu cikin wannan, mu je masifan da ba shine ba. Kin ga ana gyara, ki tafi ki je ki yi. Kin ga ana kaza, ki je ki yi. Wannan O shot ɗin yana ƙara wa mace sha'awa ne. In aka mata wannan alluran, sai ya ƙara mata sha'awa, wanda idan mijinta hariji ne, maimakon auren ya mutu, sai a mata O shot ta zauna a auren lafiya. Amma yanzu wata za ta tashi budurwa ce, amma ta ji kawai ana O shot, za ta je ta yi O shot, saboda kawai miji ya dawo ya zama kamar dabba a gida.
Oshot ya sa mata suna takaba. Oshot ya sa mata suna takaba, sun yi ciki a takaba. Sun yi ciki a takaba saboda yana ƙara sha'awa ne fiye da yadda kike tunani. So abin da ya kamata mu sani shine, kafin ki aurar da yarki ko ɗanki, ya kamata mu riƙa kai hankalinmu nesa, mu natsu, mu san abin da muke ciki. Ba wai komai kika gani kawai zaki fada ba. Mu musulmai ne, muna da tsari. Auren da zai kai ki aljanna shi kike nema, ba auren da zai zo kawai ki zo yana jeme miki masifa a rayuwa ba.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.